Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu wanda muke karanta muku littafin Zuciya da irin kowa da irin tashi. Na Aishatu Muhammad. Da wanda suke sababbin zuwa suna subscribe sannan su danna ƙararrawar sanarwa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Nafi ta jinjina kai sannan ta ce, "Amma kuma kuna kama da ita." Little ta murmushi tare da turo ƙofar ɗakin ta ce, "Yayata ce ta gun uba, shi kuma Asharaf yayana ne na gun uwa." Kallon mamaki Nafi ta yi ta ce mata, "Ban gane ba." Dariya ta ce, "Mamanmu ce ta auri baban ya Nasi bayan baban Asharaf, wato yayan babanmu, ya rasu." Nafi ta zaro ido cikin mamaki za ta yi magana, sai dai idanunta ya kai kan tangamemen ɗakin. Kallo ta bi ɗakin da shi cikin tsananin mamaki. Lallai dukiya tana wani gurin, yanzu nan ɗaki ne? Ji ta yi Little ta ce, "Yes." Nafi ta haɗiye wani yawu cikin mamaki take kallon ɗakin. Asharaf kam yana tsaye gun 'yan uwansa. Manyan 'ya'ya maza ne na ƙanin babansa da kuma ƙannensa. Yake kawai yake yi don shi kansa ya san ba kowa ba ne yake farin cikin dawowarsa. Sannan shi ya ƙosa su bar shi ya je ya lallaɓi Nasira. Momi ta kalle shi ta ce, "Asharaf, kai wanka ka zo ka ci abinci ko?" Ta sani sarai ba zai amsa mata ba, sai dai ta san zai yi abin da ta ce. Kallon yayansa ya yi sannan ya ce, "Zan shiga ciki." Yana kaiwa nan ya wuce, nan suka juya. Daɗi da farin ciki ya kama Momi, da sauri ta nufi hanyar kicin don shirya mai abinci. Duk wannan ƙin kulawatan da Asharaf yake, sam ba ganin laifinsa take ba. Dole ya ji haushi daga mutuwar mahaifinsa ba daɗewa ta sake aure, kuma gidan da take da a nan take, sannan ta auri ƙanin mahaifinsa. Asharaf har yanzu yana nan a ɓangaren su, da ya zagaye ya koma ɓangaren su, ya ƙi komawa ɓangaren su Anisa. Nafi da ke zaune a kan gado sai ɗan tsalle-tsalle take. Kaɗan tana ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, sannan ta ji muryar Asharaf yana cewa, "Nasi, Nisa." Nafi ta daina wasa da gadon, ta yi shiru tana jin Asharaf ya ɗan dage yana knocking kafin ya ce, "Shikenan Nasi, na ɗauka ke ce ta farko da zaki fara farin cikin ganina, shine zaki shiga ɗaki kina ji na ina magana. Shikenan, na tafi." Nafi tana ji daga cikin wata murya mai salo da jan hankali ta ce, "Amma yaya, ka san halin da kuwa ka sa ni? Jiya ko bacci kasa yi na yi. Ina tsoron kar a ce in fara." Kasa ƙarasawa ta yi. Asharaf ya murmusa ya ce, "Nisa, ki buɗe idan in ganki please." Nafi ta sauke daga kan gadon ta zauna a ƙasa. Murmushi ta ƙaƙaro da ƙyar ta ce, "Dama ai ba ka ce kana so na ba, kuma ya sanar da ni hakan, shikenan." Tana jin motsin buɗe ƙofar. Asharaf na shigowa ya ƙarasa inda take a kan gado. Tana ganin sa ta sa fulo ta rufe fuskarta. Asharaf ya matso sosai saitin kanta ya kwantar da kansa ya ce, "Ko kallo na ba za ki ba? Na ɗauka yau in kika fara kallo na sai na ƙwace kaina." Ta ɗago a hankali ta ɗan harare shi, sannan ta ɗau fulo ɗin ta maka mai, ta ƙara maka mai, ta ɗago za ta sake na ukun, ya saurin riƙewa ya ce, "Ya isa dear, ai kin huce ko?" Ya faɗa yana mata wani kallo. Little ce ta fito daga toilet ta kalli inda Nafi take ta ce, "Zo ki shiga ki wanka." Nafi ta miƙe jiki a sanyaye ta karɓi ɗan tawul ɗin da Little ta miƙa mata. Kallo ta bi tawul ɗin da shi ta ce, "Ɗan wannan abun zan ɗaura?" Little ta murmushi ta ce, "To da me zaki ɗaura? Ni shi kaɗai gare ni." Kallon zanin jikinta ta ce, "Na ɗaura wannan." Little ta saki murmushi ta ce, "Ya sunanki?" Nafi a ƙasan zuciyarta so take ta ce Nafisa, sai dai ta rasa me za ta ce. Ta san ba ta son a kira ta da hakan, ta fi son ta rinƙa jin wannan sunan daga bakin Asharaf. Nafi ta faɗa tana kallon Little. Ta ɗan yi murmushi tare da miƙe mata hannu alamar gaisuwa ta ce, "Ni kuma Maryam, amma Little ake ce min. Ko ki ce Little Maryam. Mu biyu ne masu suna Maryam, babbar an riga an yi mata aure." Nafi ba tare da ta miƙa mata hannu ba ta ce, Ni dai Maryam kawai zan dinga ce miki." Little ta murmushi sannan ta ƙara miƙa mata hannu ta ce, "Mu gaisa to." Nafi ta noƙe ta tare da girgiza kai ta ce, "Ba maza ba ne ke gaisawa?" Little ta fisgo hannun Nafi ta ce, "Mata ma na yi ai, musabaha ce."
Kai Nafi ta jinjina. Little ta ce, "Shekarun ki fa?" Ta ce, "16." Little ta ɗan yi tsalle kaɗan ta ce, "Ni ma haka." Suka yi murmushi a tare. Nafi ta ɗaura zanin ta nufi inda Little ta kira da bayan gida. Da gudu Nafi ta dawo ta kalli Little ta ce, "Kina nufin a nan zan yi wanka? Ta ina, ta yaya kuma?" Little ta kalle ta ta ce, "Mu je in nuna miki." Nafi ta ja ta tsaya. Little ta ce, "Mu je ko mana." Dim Nafi ta ji ranta ya yi tsada da tsoro. Ta ce, "Wanga a nan zan yi wanka?" Little ta ɗan haɗa rai ta ce, "Shikenan, bari in je in faɗa ma ya Asharaf." Da sauri Nafi ta riƙe rigar Little jin an ambaci Asharaf ta ce, "Zan je Maryam." Little ta ɗan yi dariya ta ce, "Mu je to." Sun je toilet nan Little ta nuna ma Nafi yadda za ta yi wankan. Ganin hankalin Nafi ya ƙi kwanciya da shaya ya sa Little ta tara mata ruwa a baho ta ce, "Hakan fa." Nafi ta yi murmushi alamar gara hakan. Nan Little ta fara nan Little ta fita ta barta. Asharaf kam suna shiryawa da Nisha ya wuce ɓangarensa, ko in ce ɓangaren mahaifinsa, shi kaɗai ne a ɓangaren, saboda duk yadda ya so ya koma wajen 'yan uwansa maza ƙin yarda yayi. Lallai shi dai lallai a barshi zai zauna ɓangaren mahaifinsa. Yana shiga ya wuce toilet ya yi wanka ya zura doguwar rigarsa, sannan ya fara rama sallolinsa. Bayan ya idar ne ya ga saƙon meeting a babban falo, inda kuwa wannan inda kuwa in kuwa za a yi wannan taro to akan ci abinci a can. Ana sanar da kowa akan akwai meeting na babban falo saboda dawowar Asharaf. To masu sauraro, nan za mu dakata, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance da wannan taro nasu. Shin akan Nafi za a bar ta ta zaman gidan nan ko ba za.